Kar a wahalar da kai, kuma ka daina jin tsoron kowa. A gidanku in kai Ahlus sunna ne, ka fito ka faɗa ni Ahlus sunna ne, ba zan iya bid'a ku ba. Ni ɗin nan ina maulidi, rana tsaka nace na daina, rana tsaka nace ba zan ƙara yi ba wallahi, an gama, ba hanyar annabi bace ba. To me za a yi? Ko wani ya sayyadin mu na wancan lokaci ce je ka gani, gashi kwana gani, ko ba ka ba ne ba? Wai je ka gani, nace ai ko gashi ina gani. Ba zan gaya muku me na gani ba, amma ai ku kun san me na gani. Shi ko da za ku gan shi za ku tabbatar yanzu ya gani. Ni da ban masa bakin ba ya ga abin da ya gani yanzu. Wallahi tallaki. Ai in kana so ka ga daɗi da nishaɗi ka bi sunnar Manzon Allah. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, waye a nan baya so ya mutuwa irin ta Malam Jafar? Ranar Juma'a. Kai Allahu akbar, Allah yana da girma malam. Kai ka mutu ma da asuba fa daban ne. Kuma ran Juma'a a masallaci kai ne liman, bayan ka karanta Alkur'ani da murya mai daɗi, ka ɗauko littafi za ka karantar, taron dandazon ahalin sunna suna kuka suna Allah ji kanka. Za a kai ka kabari, tafsirinka na Alkur'ani yana tashi. Akwai alkhairin da ya fi wannan? Sannan wani ne ya kashe ka, an wutar da kai maganar hisabi, ka rataya a wuyansa. Har yanzu duniya tana damuwa da rashin Malam Jafar a cikinta. Dan Allah malamai nawa ne suka mutu, wa yake damuwa da sun mutu? Akwai wanda ya mutu ma ko tuna shi ma ba a yi, da ka tuna shi sai dai ka tuna ya maka ƙarya, wai annabi ne ya karantar da shi a wai a Sudan, a gindin wata bishiya mai kama da alilliba, wai annabi yana sirge da wata kaya irin rigan nan da yar tagiya irin ta yan Sudan. Ka ji ƙarya, su yi wa annabi ƙarya, ba sa jin kunyar yi wa annabi ƙarya. Wai ba ku ga wani shehi ba ya ce wannan saman gaba ɗaya kan annabi ne, wai sama nan sama fa. Mu fa a gurin mu'alin sunna wannan saman fa annabi ya fi ta falala fa. Ya ce wai yamma ƙeyar annabi ce yamma. Ya ce duwatsun nan da kuke gani, ko ba ku ga bidiyon ba ne? Wai duwatsun nan da kuke gani duk ƙasusuwan annabi ne. Wannan ƙasar da muke takawa don wulakanci, ya ce wai ita ce ƙafar fiyayyen halitta. Dan Allah masu wannan aƙidar musulmai ne ko arna? Wannan ne za su ce wai suna son annabi. Za mu zo karatu nan gaba, za ku ji ma me ya raƙumi a bakin annabi. Nan gaba kaɗan da mu karanta me ya raƙumi, mu faɗi kuma wane ne ya ce wa annabi raƙumi a Kano, mu ga kuma mai gwamnatin Kano za ta yi akan wanda ya ce wa annabi raƙumi. Kuma muna sake faɗa, Allah ya isa wanda ya siffanta mana annabinmu da raƙumi, Allah ya isa. Kai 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 kai. Qala al-Imam al-Bukhari, mun gama wannan hadisin ko? حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي الأرواح جند مجندة فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف. Wannan bambancin ruwaya, wancan ruwaya ce tana na Aisha, wannan kuma ruwaya ce ta wa? Ta Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma Imam Muslim ya fitar da ita wannan ruwaya wacce ta zo daga wajen wa? Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan hadisai guda biyu idan muka kalle su suna nuna mana, suna koyar da mu alwala'u wal bara. Shine duk wanda za ku haɗu ku haɗu dan Allah, in za ku rabu ku rabu me dan Allah. Sannan duk inda tafiyar Allah take a nan gaskiya take. Duk tafiyar da ba Allah a ciki kai watsi da ita. Shi bayan da addinin mu yake babu wahala. Allah shi ake bautawa addinin. Annabi Muhammad shi ya koyar da yanda ake bautawa Allah. Da haka Allah ne abin bauta shi kaɗai kwal, Annabi Muhammad ne wanda ake wa biyayya shi kaɗai kwal. Sahabban annabi su ne na uku ko?
Su almajiran makaranta ne da tun wahayi yana da ɗumi aka koya musu, don haka sun fi ƙwarewa a sanin addinin. To don haka sai ai addini a bisa fahimtar su. Ka fahimta? Atiba, kaga addini daga sahabbai sai wa tabi'ai, su ne manyan almajiran da ba irin su ban ka ɗauki sahabbai. Da haka su ma ana girmama fahimtar su da wanda suka biyo musu. To daga nan duk wanda igangaro bai isa ya ce haddasana ba. Da kaji isnadi an ce haddasana Shehu Tijjani, haddasana Inyasi, ka ce tantiriyar ƙarya za a yi maka. Babu ita wallahi, babu ita kwata-kwata. Kamar yadda kaji an ce na haddasana Abdul Aziz ibn Abdullah, haddasani Sulaiman bin Bilal an Suhail an abihi an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk aikin da kaga Albani, Nasiruddin Albani yayi, kaji ya ce haddathani haddathani, ka taba ji? Sai dai ya ce an haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, babu sunansa a ciki, an wuce gurin. Ko ka taba ji Ibn Taymiyya ya ce maka haddasana kaza, ya ce maka isnadun zuwa ga annabi? Ba zai yiwu ba. An wuce wannan zamanin, qurunul mufaddala ba sa ciki. To su ba ma wa'annan fa ba sa cikin qurunul mufaddala ba. In ya san nan fa ina gaya muku, ni ya je gidan dan uwana ma fa. Wallahi tallahi ya je gidan ƴan uwanmu na jini, ya je. Halifofinsa da yawa sun je, ƴaƴansa fa shi in ya sunna har yanzu suna nan da rai. Ka yan dariƙa kun raina mutane hankali wallahi. Babu rainin wayo a ciki? Kai Allah shiri wa'annan mutanen. Kai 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 kai. Abin da rainin wayo a ciki wallahi. Ya mutum dan duk ga hotonsa nan da mai kala da mara kala, a ce kuma wai a zo a bi shi. Babun da zai magana qaulur rajuli inda ta'ajjubi subhanallah. Babun da zai magana faɗin mutum yayin da ya ji an faɗi wani abun mamaki ko ya ga wani abun mamaki, mai ya kamata mutum ya ce? Subhanallah, tsarki ya tabbata me? Tsarki ya tabbata gawa. Kenan abun mamaki ma idan ya zo ma wa za ka kira? Allahu akbar. Addinin mu addini ne mai daɗi mai sauƙi. Kaga ƙwarewar fa Imamul Bukhari yanda ya ƙulla wani babi. To idan yanzu kaga abun mamaki ka ce subhanallah, idan masiba ce ta same ka kuma wajen wa za ka kira?